Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji an daki kanta da ƙarfi, wani irin mahaukacin ihu ta sake, ta miƙe tsaye tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta daga kafa za ta kwasa a guje, ta ji an yi saurin jawo hannunta, sai jinta ta yi akan mutum. Ihu za ta kuma fasawa, ya yi sauri ya saka hannunsa ya toshe mata baki. Hannun ta gantsara wa cizo, tana kwacewa daga jikinsa. A fusace ta juya ta daga hannu za ta kwashe shi da mari, ya yi saurin riƙe hannun. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke da har sai da sautin ta ya fito. Da ta yi ido biyu da shi, saboda a tunaninta wani ɗan iskan ne zai yi mata iskanci ko zai sace ta. Kwace hannunta ta yi daga nasa, sannan ta haɗa duka hannuwanta biyu, ta shiga dukansa a ƙirji. Tana kuma cewa, Allah, wallahi Allah ban yafe maka ba, sai Allah ya saka mu, dan ba zan taɓa yafe maka ba, me yasa za ka yi min haka? Tsayawa ya yi kawai yana kallon ta yadda take kukan a hankali, tana dukansa kuma tana masa Allah ya isa. Hannuwan nata ya riko duka biyun yana kallon ta. Kokawa ta shiga yi da shi, wai bata gama dukansa ba, dan ya tsorata ta sosai. Sai da ta gaji da kwace-kwacen sannan ya sakar mata hannu ya bi wata hanyar da sauri ta bi shi tana bin sa tana kuma zazzaga masa masifa. Ta bakin wani ƙofar gida suka biyo, daga nesa akwai wasu karnuka suna kwance a bakin gidan, sai mai gadin gidan yana gefen su. Sai da ya bari sun zo saitin gidan ya juya harshe da bata san wani yare yayi ba, da ido mai gadin ya bashi amsa. Ba tare ta ankara da me suke yi ba, daman tana hango karnukan ta koma ɗaya gefensa, sai da suka yi ɗan nisa da karnukan sannan ta ɗora daga inda ta tsaya. Tana ja masa Allah ya isa, tsayawa yi da tafiya tare da kallonta, ganin yadda ya yi sai ya tsorata ta, ta san kawai shiru ya yi mata ya rabu da ita. Daman jira kawai take yi ta ji ya make ta, amma sai ta ɗan basar. Sai ga karnukan da ta gani ɗazu ƙosassu masu kamar fuskar kura, kansu suka yo da gudu. Hankalinta a tashe ta yi kan Arke za ta riƙe shi, ya yi saurin zamewa, binsa ta kuma yi ya kuma matsawa, ga karnukan sun kusa ƙarasowa, sai kawai ta ga yanayin inda karnukan suke yi. Ita kan ba za ta iya ba, sai kawai ta kwasa a guje, sai ta je ƙarshen layin ta ga baya fita. Sai ta kuma dawowa ta yi wani gurin, ga karnukan ba su daina binta ba, gaba ɗaya sun gama firgita ta, daga ta yi nan sai su bi ta, ga shi dai ba su taɓa lafiyarta ba, amma ba su daina binta ba. Takalman da ta sako su ma daga asibiti sai watsar da su ta yi, sun kai wajen minti 5 suna binta ga Arke daga can nesa. Shi danne dannen wayarsa ma kawai yake yi hankalinsa kwance kamar bai ga me ke faruwa ba. Sai da ta yi tuntuɓe da wani dutse ta faɗa a ƙasa, karnukan suka shiga zagaye ta suna yi mata haushi a ka. Rumtse idanuwanta ta yi tana ihu tana kiran sunayen mutane su zo su taimake ta. Har da Arke sai da ta kira tana roƙonsa ya zo ya taimake ta. Duk sunan da ya zo bakinta kira take yi. Daga baya kuma sai ta dawo duk addu'a da ta zo bakinta sai ta karanta. Ta gama saddakarwa, jira kawai take yi ta ji sun cinye ta. Sai da Arke ya bari ta gama jigata sannan ya ƙarasa gurin karnukan. Ya yi musu magana ya kora su, duk suka bar gurin da gudu. Tsugunnawa ya yi a gabanta yana kallonta. Bata bar abin da take yi ba sai da ya ce ke tashi. Ta ji muryarsa sarai amma saboda yadda jikinta yake mata kyarma yasa ta kasa motsawa. Miƙewa yayi yana kuma binta da kallo. Ganin yadda jikinta ke rawa sai kawai ya saka hannu biyu ya ɗago ta tare da miƙar da ita tsaye. Fuskar ta ya shiga bi da kallo yadda ta yi jaga-jaga da hawaye har da guntun majinarta ga ƙasa duk ta ɓata mata fuska sai ta yi kamar dodo. Ƙura mata idanu yayi, ita kuma sai ta yi saurin sunkuyar da kanta jikinta na rawa. Bata yi aune ba, ba zato ba tsammani kawai ta ji dariyar mutum da sauri ta ɗago don ta tabbatar wai shi ne ko dai gizo kunnuwanta ke mata. Shi ɗin ne ta gani yana kallon fuskarta yana dariya, abin da bata taɓa gani ba. Tsayawa kawai ta yi tana kallonsa don mamaki ya hana ta ji haushi ko kuma ta yi tunanin me yake wa dariya. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya dakata yana sakin hannuwanta. Sannan bai ce mata komai ba ya juya ya ci gaba da tafiya. Babu yanda ta iya dole ta bi shi a baya jikinta na ɓari. Jerawa suka yi suna tafiya. Idan ya kalli fuskarta ta gefen ido sai ya ji dariya ta taho masa, amma sai ya maze ya saki murmushi mai sauti.
Idan ta ɗan kalle shi kuma sai ya haɗe rai ta ga kamar ba shi yayi ba. Ita dai bata ce masa ƙala ba, kawai binsa take yi kamar raƙumi da akala, dan bakinta ya mutu ba za ta iya cewa komai ba. Haka Arke ya dinga zagayawa da ita gurare. Gashi ko takalmi babu a kafarta, kuma duk wanda ya kalli fuskarta sai yayi dariya. Ita kan bata san me ake yi wa dariya ba, ta dai haɗe rai kawai tana tafiya. Babu wanda yi wa kowa magana sai da ya wahalar da ita a hanya kafin suka ƙaraso wajen barak ɗin, kafin su shiga ya ja ta cikin wani city mall suka shiga. Wajen hijabai ya je ya ɗauko mata tare da takalmi, sai ya yi wajen kayan kwalliya. Kawai ta ga ya ɗauki wani ƙaton madubi tare da miƙa mata. Karɓa ta yi har da saka hannu bibbiyu, tana ɗago shi fuskar da ta fito a jiki. Juyawa ta yi ta ga ko fuskar wata ce, sai ta ga ita ɗin ce dai. Ai bata san lokacin ta saki madubin a ƙasa ba, ta shiga goge ƙasar da ke fuskarta. Yanzu ma Arke sai da yi mata dariya sannan ya ce, "Momo girl, tunda kika fasa musu madubi sai ki je ki biya su." Yana faɗa mata haka yayi gaba, kamar ta fashe da ihu haka take ji, ta ji bakin cikin abin da yayi mata, kuma ta yi alƙawarin wallahi sai ta rama. Binsa ta yi a baya har saka ƙarasa ya biya kuɗin har wanda ta fasa ɗin duk ya biya sannan ya fito. Suna fitowa waje ruwan gorar da ya ɗauko daga ƙarshe ya miƙa mata tare da cewa wanke fuskarki. Kau da kai gefe ta yi tana turo baki ta ce, da baka san da wanke fuskar ba sai da ka kawo ni har nan wajen. Haɗe rai yayi ce, wallahi zan kuma kiran su, dama akwai wasu a can kwanar. Da sauri ta karɓa tana ƙunƙuni, sai da ta wanke fuskarta sannan ta dawo yadda take, sai dai idonta da yayi jajir ya kuma ɗan kumbura. Tana wankewa sai ya bata hijabi da takalmin duk ta saka sannan yayi gaba. Ta bi bayansa suka ƙarasa cikin barak ɗin. Suna shiga ya nufi ɓangarensa, bata bi shi ɓangarensa ba sai ta wuce fat ɗin Muhad da sallama ta shiga cikin falon nasa. Su Amila da Muhad da su Anti Babba ta gani a falon, su Amina ɗaki. Su Amila sun tasa Anti Babba a gaba suna mata abin da suka saba. Muhad na hana su kuma shi ma suna bashi nasa rabon. Shigowarta sai suka kuma kafa babin hira. Sai dai ita ba ta kuɓar Anti Babba da magana, sai dai kuma bata kula ta ba ita ma, ko inda take ma bata kalla ba, bare ta yi zancenta. Zama ta yi tana ba su labarin abin da ya faru da ita a hanya kafin su ƙariso, kuma ta gaya musu a ƙafa suka zo ba su hau abin hawa ba. Dariya suka rinƙa yi mata har ta ji haushi, ta tashi daga gurin ta nufi gurin su Ammi. Tana shiga ta tarar da su suna hira, Fatima na ɗan bawa Ammi labarin ta sama-sama, ba dai daga farko ta fara yi mata ba. Ta ba ta labarin asalin rabuwarsu, ba ta yi ta ba ta musabbabin abin ba don ba ta gaya mata cewar Binish ba ‘yarta ba ce. Sai da ta shiga sai suka yi shiru, Ammi ta kalle ta ta ce, "A'a maraba har kun ƙaraso kenan, fatan dai bai wahalar da ke ba." Haɗe rai Binish ta yi ta matsa kusa da Fatima ba ta ce komai ba, sai faman turo baki take alamun an ɓata mata rai da aka barta. Fatima ɗan murmushi ta yi tana shafa fuskar ta ce, "To kuma me ya faru? Ba gashi kun zo gida ba, dama na san ai ba zai taɓa cutar da ke ba, amma a sauke shi shi kaɗai ai bai kamata ba ko, saboda bibbiyu ta fi daɗi, yanzu shi ma ba zai yi kewar hanya shi kaɗai ba." Ta ce, "Umma baki san halinsa ba ne, amma shi kenan dan dai ba zan iya fushi da ke ba ne, amma da wani ne ya yi min abin da kika yi min yau sai na yi sati ban kula shi ba, a ƙafa fa muka zo. Sannan ya biyo da ni ta wasu hanyoyi masu yawa." Salallami Ammi ta shiga yi tana riƙe baki ta ce, "A ƙafa fa kika ce." Ɗaga mata kai Binish ta yi tana marerecewa kamar za ta yi kuka. Fatima kuma sai ta ce, "To ina laifi, ai daman babu wani nisa, ke da kike shirin zama soja exercise kuka yi ai, shi ai ba zai ji tafiyar ba tunda ya saba, ke ma so yake ki goge a harkar." Tashi ta yi kawai ta ce, "Wallahi Umma yanzu ba kya so na, na ga alamun an shiga tsakaninmu bayan rabuwarmu, tunda kike min haka ai ba zan kai ki gurin bebi ba. Zan gaya mata kin daina son mu gaba ɗaya." Riƙo hannunta ta yi ta ce, "Ni na isa, babu wanda ya shiga tsakaninmu. Kawai dai ina bin bayan gaskiya ne, yanzu dai daman ku muke jira, ya kamata mu fara shiri in je in ga autata ko." Nan suka koma kafa sabuwar hira gaba ɗayansu. Na dariya su yi dariya, na abin tausayi su ji tausayi. Daga baya ma har su Amila aka haɗu aka ringa hira. Kafin daga baya suka kuma shiga kicin ɗin Muhad suka ɗora abincin. Su Amila ne suka yi ita da Barazana da Fahima. Anti Babba kam an zama bora sai raɓa-raɓa take yi a falo. Cikin nishaɗi da wasa da dariya da raha suke abin su har suka gama. Aka fito da shi falo kowa ya hallara. Sai da aka zauna za a ci, Fatima ta ce ina yaron kirki a kira shi ya zo ya ci shi ma. Ammi ta ce ta rabu da shi ba sai an kira shi ba. Fatima da kanta ta miƙe ta ce to ni ku nuna min inda yake sai na je na kira shi.
Ya zaya a ce kowa yana nan amma shi babu shi saboda an tsane shi. Muhad ne ya ce ta zauna bari ya je ya kira shi, duk da ya san ma ba zai zo ba, amma dai saboda hankalinta ya kwanta ya ce zai je. Suna zaune suna jiran sa har ya je ya dawo shi shi kaɗai. Fatima ta ce, ya na ganka kai kaɗai, yana ina? Zama Muhad ya yi tare da cewa ya ce ya ci abinci. Kin yarda Fatima ta yi, sai da ta haɗa abincin ta saka da komai ta tirsasa Binish ta kai masa. Sai da aka sha daru kafin ta ɗauka ta kai masa, da ta kai masa ma sai da suka buga diramar su da suka saba kafin ta dare masa ta fito tana masa dariya saboda tsokanarsa da ta yi ya biyo ta. Sai bayan sun gama cin abincin ne suka fara shirin tafiya gaba ɗayansu, su Amila ma har da su za a tafi don su ma ba za a bar su a baya ba. Sai lokacin da suka haɗo kayansu, Binish ta ɗauki wayarta. Wayar ta daɗe da mutuwa bata kuma bi ta kanta ba tunda suka zo. Kunna ta ta yi da niyyar ta kira bebin bebi, amma wayar ta ba ta shiga. Nan su Amila suke sanar da ita ai kwana biyu wayar ta ba ta shiga, amma dai suna kiranta suna gaisawa. Sai dai duk sanda suka kira ta sai ta ɗaga musu hankali akan su haɗa ta da Binish. Sai dai su haɗa wata ƙaryar su faɗa mata, shi yasa ba su fiye kiranta ba, kuma ba sa bari ta kira su ita ma, don sun saka nambar ta a call forwarding, ko ta kira su ma ba za ta shigo ba. Duk suna falon Muhad, kowa ya shirya tafiya kawai za su yi. Muhad suke jira da ya tafi ya je ya dawo. Arke ne ya shigo falon ba tare da ya kalli kowa ba, ya samu waje ya zauna, yana Hakim cewa ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya zaro wata wayar daban ba wacce ya saba riƙewa ba, sai da ya daddanna wayar sannan ya ɗago ya kalli su Amila ya ce, ku da kuke shirin tafiya da izinin wa, ko a gidan gala kuke da za ku shigo lokacin da kuke so kuma ku fita a lokacin da kuke so? Wuri-wuri suka yi da idanu suna tunanin fa ashe a ƙarƙashin hukumar sojoji suke, dole sai an ba su izini kafin su tafi. Me yasa kuka yi shiru? Ku amsa tambaya ta mana. Idan kuma kun bar aikin gaba ɗaya sai ku je ku sanar, don idan kuka tafi ba tare da an ba ku izini ba kun tafi kenan. Ammi ce ta ce za su dawo ai ba daɗewa za su yi ba. Kwana 2 kawai za su yi, dole sai sun je sun nema da kansu ne, ka yi magana mana ka faɗa, ai ba sai sun je da kansu ba ko? Ammi doka ce, in dai ba wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, ba a barin mutum ya ɗauki excuse. Wannan dokar haka take, don haka ba za mu zama masu karya doka ba, ba su da wani dalili na tafiyar. Sharaf Binish ta ce, tsawon shekaru ban ga uwata ba, mun haɗu kuma ka ce ba dalili ba ne ba zan je in ji ɗuminta ba mu gana mu yi hirar bayan rabuwa? Harara ya wurga mata tare da cewa dawa yake magana da ke, ko baki faɗa ba ma kuma ko ba ita dole ki tafi, na daɗe da soke sunanki kuma na kore ki. Sannan waccan mahaukaciyar taki da kika sa a kai ta asibiti, wa kike shirin barwa ita? Zumbur Binish ta miƙe tsaye tare da dafe ƙirji ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi na manta da ita gaba ɗaya, ummata ta mantar da ni ita. A kusan tare su Ammi da Fatima suka tambaye su wace mahaukaciyar ce, saboda lokacin da John ya zo ya ɗauke su bai gaya musu ba, kawai ya ce Arke ya aiko shi ya ɗauko su ya kai su inda yake. Su kuma kawai ba su yi wani tunani ba, tunda suka tambaye shi ya ɗauko Binish ya ce musu eh, shikenan suna karkarwar jiki suka bi su, babu wanda ya ba su amsa. Da sauri Binish ta ƙarasa gabansa ta ce, don Allah taso mu je kar mu tafi, ba na son in tafi ban san halin da take ciki ba. Ga matar nan da tace za ta bani labarin ko wace ce ita, wallahi ina son sanin ko wace ce ita. Haka nan na ji matar ta kwanta min, wallahi ina son ta, wai wace ce masoyiya? Umma ku bari mu je mu dawo don Allah zan ba ku labari. Wallahi yanzu hankalina ya koma kanta, Allah ya sa dai tana nan, kar mu je a ce ta tashi ta bar asibitin, ko ana neman wani abun a rasa wanda zai mata. Don Allah ka tashi mu tafi, wallahi ina son jin labarinta. Sai magana take gaba ɗaya hankalinta a tashe. Hannun Arke ta kamo tana jan sai taso su tafi. Duk yanda ya so ya basar ya ki tashi sai da ta yi masa dole ya miƙe tsaye. Da ya miƙe tsayen ma bata bar shi ba sai ta shiga jansa suka nufi hanyar ƙofa. Amma fa abin da yasa yake binta saboda shi ma yana son zuwa ne. Tunda suka dawo hakan nan sai matar take faɗo masa a rai, ya kasa cire tunaninta a ransa, yana so ya kawar da tunanin nata ma amma ya kasa, musamman da ya ji ɗayar matar ta ce ba haukan gaskiya ba ne, damuwa ce da kuma jifa, gashi kuma ta ce za ta ba wa Binish labari. To shi ma daman labarin yake so ya ji, shi yasa yake ta binta tana jansa. Ami ce ta kalli Fatima ta ce, "Kin san me zai faru? Ɗauko mayafinki mu bi yaran nan. Dama ina ta so in ji me suke yi a asibitin mahaukata. Mu bi su don mu ji me ke faruwa, saboda gaba ɗayan su yara ne, kar su je su yi wani abin da ba daidai ba." Da sauri Fatima ta miƙe tsaye tana ɗaukar mayafinta da ke gefe tare da cewa, "Ni ma wallahi kamar kin shiga raina, kin ga me a ciki, mu je kawai." Da sauri suka fita suna ce wa su Fahima su zauna su jira su.
Idan Mohad ya dawo su ce yanzu za su dawo, kar ya kuma yin nisa. Su Binish na fitowa da kanta ta yi wajen motar da ta gani a ƙofar wajen, wadda tun dawowarsu take gurin a fake. John na hango fitowarsu ya yi saurin zuwa wajen, yana shirin buɗewa Arke motar. Ta dakatar da shi tare da cewa, "Kai dai ba ni key ɗin kawai, zan yi driving ɗinmu." Bai yi mata musu ba ya miƙa mata. Karɓa ta yi sannan ta zagaya gaban motar ta buɗe wa Arke. Kamar wani ƙaramin yaro ta tura shi ciki sannan ta rufe. Dan gani take kamar idan ta sake shi zai juya ya ce ba za shi ba, shi yasa ta yi masa haka. Ita kuma bata san yana sane ba, ganin damar sa ne yin hakan. Zagayawa ta yi ta shiga sannan ta tayar da motar tare da yin reverse. Tana juyi da kan motar su Ammi suka ƙaraso gurin da sauri suna ɗaga musu hannu alamun su tsaya. Tsayawa Binish ta yi tana kallon su tana jiran ta ji me za su ce. Ammi ce ta ƙaraso gurin sannan ta buɗe baya ta ce, "Mu je tare." Binish sauri take yi don ji take kamar su tashi sama ta ganta a gaban matar, don haka kawai jira take su shiga. Suna shiga kam ta figi motar da gudu. Tun kafin ta ƙarasa bakin gate ɗin ta danne hon ɗin ya dinga yi, ganin motar Arke ce ya sa masu gate ɗin suka buɗe da sauri, tana zuwa ta fice daga cikin gurin. Gudun da take yi har sai da Arke ya ɗago ya kalle ta cike da mamakin ƙwarewar da ta yi da mota har take iya yin wannan gudun akan titi. "Wannan kallon fa na menene?" Binish ta tambaye shi da jikinta ya bata yana kallonta. Hankalinta na kan titi ba tare ta kalle shi ba ta yi tambayar. Da sauri ya janye idonsa don ya mamanta kallonta yake yi. Fatima ta ce, "Ke kuwa ki bi da mu a hankali mana, in dai kuma ba son kashe mu kike so ki yi akan hanya ba." "To Umma." Abin da ta ce kenan ba tare ta daina gudun ba, sai ka ce an ce idan bata je ba wani abin ne zai same ta a cikin gurin. Gudun ta kawai take shararawa har suka ƙaraso asibitin. Ana buɗe musu ƙofa kuwa ta danna kan motar ciki. A farko farko ta yi fakin ɗin motar sannan ta buɗe. Ko mukullin bata zare ba ta fice daga cikin motar. Girgiza kai kawai Arke yayi sannan ya zare mukullin shi ma ya buɗe ya fito. Fatima ce ta ce, "Allah ya shirya ki masoyiya, har yanzu baki girma ba, ba kya bin duniya a hankali." Buɗewa suka yi su ma suka fito, ko da suka fito shi ma Arke yayi gaba sai bayansa suka bi. Suna shiga cikin asibitin tun farko farko ba a shiga cikin asibitin ba, suka tarar da Binish da wata mata da ke zaune akan kujera tana matsar kwalla. "Don Allah ki gaya min, me ya samu matar, ko dai guduwa ta yi?" Binish ke tambayar Ummaye da ke zaune kan kujera. Girgiza kai ta yi tare da cewa a'a tana ciki, an shigar da ita ɗakin gwaji ne, tun ɗazu nake zuba idon ganin ku. Ta farka tana neman ku, don da ƙyar ma aka iya riƙe ta aka shigar da ita don ta ce sai ta je wajen ku. Zama Binish ta yi a gefenta tana ɗan sauke numfashi na wahalar gudun da ta sha sannan ta ce, "To alhamdulillah tun da dai tana nan, wallahi duk hankalina ya tashi da na ga kina hawaye." Sai lokacin ne Ummaye ta ga ƙarasowar su Ammi sai suka shiga gaisawa suna tambayar ya mi jikin saboda ba san me ke faruwa ba. "Wallahi to an dai shigar da ita sai dai mu yi mata addu'a Allah ya sa a dace. Duk da bana tunanin za ta warke da wannan abin asibitin dan dai sun ƙi bin ta tawa ne, amma na san yanayinta ba na asibiti ba ne." Fatima ta ce, "To Allah sarki, Allah ya bata lafiya." Duk suka amsa da amin. Ammi ta ce, "Mu fa kun bar mu a cikin duhu, ku sanar da mu menene yake faruwa." Binish ce ta yi musu bayanin komai tun daga farko har ƙarshe, su ma sai da suka tausaya wa matar. Ammi ta kalli Arke ta ce, "Yanzu kai shine kake kiranta na mahaukaciya har kake shirin tafiya ka barta a gurin saboda baka da tausayi?" Ammi taɓa ni fa take sanyi. Sai wani shafa fuskata take yi, ta yaya zan bari matar da bata da hankali ta taɓa ni, ga jikinta duk dauɗa, kuma ni ko a lokacin ganin ta rinƙa yi kamar ba mutum ba, na sani ko ba mutum bace ba ma kawai ta shanye min jini, uwar jini za ta shanye maka mara tausayi kawai. Tashi ka fita daga gurin nan, ai bai kamata ma ka zo gurin nan ba, menene ya kawo ka? Arke ya juya ya ce, "Ai saboda dole sai da ni za a yi mata wani abun, tunda ni ne na cike komai." Miƙewa Ammi ta yi, sai ta kaɗa shi waje, sannan ta juya gurin Ummaye ta ce, "Baiwar Allah, ko za mu iya sanin menene alaƙar ku da wannan matar? Dan idan babu damuwa, ina so ko da nan ɗin bai yi ba, za mu tafi Kano da ita sai mu nema mata magani a can." Shiru Ummaye ta yi ba ta son ta kuma rabuwa da yaya, gashi kuma ita ba ta da halin da za ta zauna da ita ta taimaka mata. Ganin ba ta da mafita kuma ta gansu mutanen arziki ne, shi yasa ta ce, "Mu je waje in baku labarin ko wace ce wannan matar, don bayan wannan taimakon tana buƙatar wani taimakon saboda an zalunce ta a rayuwa an cutar da ita. Ya kamata a ce an bi mata haƙƙinta tun a duniya kafin kuma su je can mai duka ya yi musu hisabi." Duk jinjina kai su Ammi suka yi cike da gamsuwa da bayaninta da kuma ƙaguwa da jin wannan labari.
Tashi suka yi suka fita can harabar asibitin inda babu mutane sosai, suka samu waje kan wasu kujerun da ke gurin da aka yi su daman saboda masu zama. Arke yana cikin mota ya hango su, sai da ya ga sun zauna sannan ya buɗe ƙofa ya fito ya nufi inda suke. Duk shiru suka yi suna jiran Ummaye. Sai da Ummaye ta gyara zama ba tare ta kalli kowannensu ba, ta kalli wani wajen daban sannan ta fara da cewa, wannan matar da kuka gani maƙociyata ce kuma aminiyata ce. Sannan kuma ‘yar uwata, cikakken sunanta shine Suhaima Abuzar Gaddafi. Asalinsu ‘yan ƙasar Kamaru ne. Mahaifinta yana da mahaukacin kuɗi da kafaɗin ƙasar Kamaru an san da shi. Yana ɗaya daga cikin masu kuɗin ƙasar kuma gaba ɗaya ahalinta ‘yan ƙasar ne. Tana da ƙarancin shekaru mahaifinta ya yi mata aure da kazin ɗinta. Da farko mijinta ya nuna mata soyayya tun suna ƙasar su kafin daga baya ya ɗauko ta ya dawo da ita nan ƙasar Najeriya Abuja. Gidana yana jikin gidanta. Lokacin da suka dawo ina da ɗa ɗaya, don na daɗe ma da yin aure. Kasancewar ba ta da hayaniya, magana ma bata dame ta ba, yasa babu inda take shiga a maƙota. Ni ce ma da na ga tana kusa da ni, nake ɗan shigar mata wasu lokutan ni da ɗana. Ni ma kuma ina ɗan jan girma na ganin suna da kuɗi, mu kuma mijina bai da hali, shi yasa bana sakewa sosai da ita, saboda kar ta ga kamar dan kuɗinta nake zaune da ita. A haka a haka dai har ita ma idan ta ga kwana biyu ban shigo ba, ta kan leƙo ni ko da ba za ta daɗe ba, sai ta ɗauki ɗana ta tafi da shi. Tun lokacin na fahimci yadda take da son yara. Daga baya ma sai idan ta ɗauke shi sai ya kai har dare. Wata rana ma har kwana yana yi a gidanta idan ban je na ɗauke shi ba. A haka har sabo ya shiga tsakaninmu, tana zama mu yi hira da ita sosai. Cikin hira wata rana nake tambayar ta wai aikin me mijinta yake yi ne, na ga baya zaman gida sosai. Sai take gaya min wani garin yake zuwa sai ƙarshen sati yake dawowa, wata rana kuma baya dawowa sai can cikin dare. Tun lokacin ban yarda da ita ba. Amma saboda na fahimci kamar ba ta son tona sirrin mijinta yasa na rabu da ita da maganar. Mun saba da ita sosai, sannan dukkan abin da ta fahimci ba ni da shi za ta yi ƙoƙari ta yi min shi, ko da ba ta da shi ba za ta bari in fahimci hakan ba. Nasiru kuwa har ɗinkuna take yi masa, kayan kwaɗayi, kayan wasan yara, komai yi masa take yi, ta mai da shi kamar ɗan da ta haifa. Wata rana har cewa take yi in bar mata shi, ni kuma sai na ce na bata, sai ta yi dariya kawai. Haka muke zaman mu gwanin ban sha'awa domin mun shaƙu da ita sosai. A kwana a tashi na fara fahimtar zamanta da mijinta akwai matsala, ban kuma tabbatar da wane ne mijinta ba sai lokacin da na je ganin gida garinmu Nasarawa, a nan nake jin labarinsa a maƙotanmu yanda yake bin 'yan mata. Wasu yana amfani da su, sannan zai kashe wa mace kuɗi yana gama biyan buƙatarsa kuma shi kenan. Tun ban san shi ba ake bani labarinsa, har ranar aka nuna min shi, ranar kuwa da ƙyar na iya yin bacci. Washe gari da na dawo na kuma titsiye Suhaima ta gaya min gaskiya menene yake faruwa tsakaninta da mijinta, amma sai ta ce min babu komai. Suhaima tana da haƙuri sosai, wanda haƙurin nata ne yake kuma jawo mata wasu abubuwan. Tana da kawaici sannan tana da zurfin ciki, ba ta iya fitowa da damuwarta ta faɗa ma wani. Sai da na kuma kama shi da wata shaidar sannan na fito fili na gaya mata, na ce ni fa ban yarda da mijin nata ba da kuma rashin zamansa a gida. Sai aka ci sa'a ranar da na yi mata wannan maganar, ashe tana cikin damuwa ban fahimta ba. Ina tambayar ta kuwa sai ta fashe min da kuka. Sai da na bari ta gama kukan nata sannan na ce kar ta ɓoye min, ta gaya min me ke faruwa. Wani kukan ta ci gaba da yi, cikin kuka ta ce min mijinta baya son ta, yana azabtar da ita. Maganar yana aiki a wani wajen ƙarya ta gaya min. Yana dawowa da daddare kuma wata ran idan ya dawo a buge zai dawo, ya zo ya haike mata ya yi mata fyaɗe, ba zai taɓa binta da sauƙin rai ba sai dai ya nuna mata ƙarfi. Wata ran kuma sai ya zo da budurwarsa ya sa ta yi musu girki su ci su yi dukkan abin da suka ga dama a gabanta, ko da ta juya za ta bar wajen sai ya yi mata dole ya ce sai ta tsaya a gabanta har su gama dukkan abin da za su yi, sannan ya sa ta kwashe kayan ta je ta wanke. Haka wani lokacin zai kwana ya wuni tare da wata matar kuma a cikin gidan komai ita za ta yi musu. Idan ta yi magana kuma ya kama ta ya jibga, sannan ya hana ta kuka sai ya ɗaure mata baki ya yi mata dukan tsiya. Wata rana har sai ya ga ta suma sannan zai rabu da ita. Gashi ko da wasa ya hana ta zuwa gida ya ƙwace mata waya. Sai dai wata rana ya kira mata mahaifinta ya haɗa su. Kuma ya sa dole ta saki ranta su gaisa kamar babu abin da yake damunta. Haka yake mata ko da yaushe saboda mahaifiyarta ta rasu, shi yasa babu wanda yake haɗa ta da shi sai mahaifinta. Tana son magana da ‘yan uwanta amma ya hana ta, gashi ya hana ta zuwa ko ina. Ni ma ashe sai da ya ce ta kula ni sannan ta saki jiki da ni, don yana sane da dukkan abin da muke yi. Sannan kuma duk inda za ta je ma idan ta fita duk akan idonsa ne. Duk wani abu da take da shi da zai kawo mata kuɗi ya ɗauke ya siyar.
Duk gwalagwalanta da mahaifinta ya bata da kuma takaddun fili biyu da ya bata duk ya ƙwace su. Babban abin da ya fi tsaya mata a rai shine rashin haihuwa. Tana masifar san yara. Amma daga ta samu ciki zai bata magani ta sha. Ta zubar da ciki ya fi sau uku. A lokacin take faɗa min cikin satin ya zo da wani abokinsa, tana falo zaune, ya nuna wa abokin nasa ita, ya ce ga ta nan na baka awa 3. Yana faɗin haka sai ya fita daga gidan ya rufe su. Bata fahimci me ake nufi ba, sai kawai ta ga abokin nasa ya fara cire kayan jikinsa. Tashi ta yi daga gurin tana salati za ta bar wajen. Ya yi saurin binta zai riƙo ta, ta yi saurin shigewa ɗaki. Ya dinga bugawa yana zaginta amma ta ƙi buɗewa. Yana gurin har awa 3 ta yi, mijinta ya shigo ya gan shi a bakin ƙofa yana buga ɗaki. Ƙarasawa yana tambayarsa ya aka yi. Nan yake ba shi labarin aiko taɓa ta bai yi ba, ta shige ɗaki. Ya jawo shi sosai. Sai kawai ya ce ya mayar da kayansa zai kuma kiransa. Bayan fitar mutumin ne ya ce ta buɗe ƙofar, ko kuma idan ya buɗe sai ya kashe ta. Tsoro ne ya sa ta buɗe ƙofar, jikinta na ɓari, ta shiga bashi haƙuri, sai kawai ya rufe ta da duka, sai da ya yi mata dukan tsiya, sannan ya haike mata ya yi mata fyaɗe. A ranar dai mutuwa ne kawai bata yi ba, sai da ta yi kwana 2 a kwance ta kasa motsawa. Shi kan ficewarsa ya yi, sai bayan kwana 2n da ya dawo ya ganta a kwance. Bai tausaya mata ba, ya kuma dukanta ya biya buƙatarsa. Sannan ya saka ta a gaba, ta tashi da ƙyar ya fice daga gidan. Ranar ma sai da ta koma wuni, sannan ta iya lallaɓawa, ta dafa ruwa da ƙyar ta yi wanka, sannan ta fara dafa shayi ta sha, ta ɗan ji dama-dama, sannan ta kuma ɗora wani abincin ta dafa kamar yadda ta saba. Sai ta ci sannan ta hau gyaran gida, gudun kar ya dawo ya tarar ba ta gama ba. Kullum da kalar muguntar da zai yi mata, kwata-kwata baya saurara mata ko kaɗan. Bata san me ta yi masa ba, kuma wai cousin ɗinta ne yake yi mata haka. Ta rasa wacce irin ƙiyayya yake yi mata, ya san baya son ta amma ya aure ta. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.